Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 11 da 13. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji kwana 10 saura a rantsar da sabon shugaban Amurka a yau Donald Trump zai gurfana a gaban kotu domin yanke masa hukunci kan aikata zamba. A Kamaru ana ƙoƙarin daidaita rashin jituwa da ake ganin akwai a tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin addini kan sake takarar shugaba Paul Biya. Masana harkokin tsaro a Najeriya da ke tabbatar da cewa daga ƙetare ake taimakawa mayaƙan Boko Haram sun ce zancen a nuna ba a san masu taimakawa mayaƙan ba ba gaskiya ba ne.
Bincike ya nuna cewa ana yi, inda dai nake da ɗan matsala da kalamansa cewa ba a san shin ina kuɗi na suwa da suke ɗaukar nauyin ba kuma ta ya ake yi. An sani gazawa na hukuma da kuma daƙile hanyoyin nan matsalar take, ba haƙƙi ba ne na soja.
A jihar Jigawa da ke Najeriya wani rikici ya sake barkewa tsakanin wasu garuruwa a ƙaramar hukumar Miga, inda ake fargabar mutum sama da 10 sun rasa rayukansu.
Barayi ne suka zo suka saci kaya, suka karya shago, suka ɗiba kaya da kuɗi. Da aka bi sawunsu sai same su a gidansu. To shine dai makasudin faɗan. Akan su ba da wannan kaya faɗa ya tashi, suka harbi mutane, suka kar mutum biyu take a guntu. Dama suna alwahin sai sun rama.
To kafin mu je ga rahotanni, ga Raliya Zubairu da labaran duniya.
Nan ba da jimawa ba shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado zai bayyana a wani hoton bidiyo na gajeren lokaci a wata kotu da ke New York domin a yanke masa hukuncin aikata zamba. A watan Mayun da ya gabata ne kotun ta sami Donald Trump da laifin biyan kuɗi ba kan ƙa'ida ba ga wata tauraruwar fina-finan batsa. Sai dai ya ƙalubalanci matakin da masu taya alkali yanke hukunci suka ɗauka. A jiya ne dai yunkurin ɗage ranar da kotun za ta yanke masa hukunci ya zo ƙarshe, bayan da kotun koli ta kisa baki a cikin al'amarin. A yanzu mai shari'a Juan Merchan zai yanke hukuncin da ya nuna cewa za a sallame shi ne ba tare da wani sharaɗi ba. Ma'aikatan kashe gobara a kudancin California sun ce suna samun nasara wajen shawo kan gobarar dajin da ke ci gaba da ruruwa a wasu yankuna biyar da ke kewayen birnin Los Angeles.
Efforts to contain the latest blaze in the West Hills area of Los Angeles have been more successful thanks to an intense.
Wakilin BBC ya ce an samu nasara a ƙoƙarin da aka yi wajen shawo kan gobarar dajin da ta tashi a baya-bayan nan a yankin West Hills na Los Angeles. Sai dai sun gargaɗin cewa za a iya samun iska mai ƙarfi a yau Juma'a. Shugaban 'yan sanda na gundumar Los Angeles ɗin ya ce unguwannin bayan gari sun yi kama da wuraren da aka jefa wa bom na nukiliya, kuma ya gargaɗin cewa adadin waɗanda al'amarin ya shafa na iya ƙaruwa. Masana kimiyya a Turai sun bayyana yanayin ɗumamar yanayin da muke ciki a yanzu ya zarce duk wani abin da bil'adama ya taɓa fuskanta, yayin da suka tabbatar da cewa an yi zafin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi a bara. Hukumar kula da hasashen yanayi ta Turai wato Copernicus ta gano cewa yanayin zafin ya haura digiri 1.6 fiye da matsakaicin zafi, wato fiye da matsakaicin zafi a lokacin da ba a fara amfani da masana'antu ba. Ta ce wannan ya nuna cewa da wuya matsayar da aka cimma a Paris game da ɗumamar yanayi kada ta wuce digiri 1.5 ya yi tasiri. A yanzu shekaru 10 da suka gabata sun kasance mafi zafi a tarihi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An fara tattaunawar kafa sabuwar gwamnati a ƙasar Austria ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar Freedom mai matsanancin ra'ayin riƙau. Tana ƙoƙarin ƙulla ƙawance da jam'iyyar People's Party mai matsakaicin ra'ayin riƙau. Ƙwararru daga ɓangarorin biyu za su fara mai da hankali ne akan yadda za su shawo kan ƙalubalen da gwamnatin za ta fuskanta sakamakon gibi a kasafin kuɗin ƙasar.
The two parties have similar positions on migration, but disagree on aid to Ukraine.
Wakiliyar BBC ta ce jam'iyyun biyu na da matsayi iri ɗaya akan batun da ya shafi ƙaura, amma ra'ayinsu ya bambanta kan tallafin da ake baiwa Ukraine da kuma Tarayyar Turai. Jagoran jam'iyyar wato Freedom Party Herbert Kickl, wanda ya lashe zaɓen da aka yi a bara, an ba shi damar kafa gwamnatin haɗin kai bayan tattaunawar da suka yi da wasu manyan jam'iyyu ta gamu da cikas. Habasha ta kaddamar da sabon tsarin hada-hadar hannayen jari.
Wato bayan shekaru 50 da rufe kasuwar hada-hadar hannayen jari. Wannan na zuwa ne yayin da Firaministan ƙasar Abiy Ahmed ke ƙoƙarin tayar da komaɗar tattalin arzikin ƙasar bayan yaƙin basasa na tsawon shekaru.
The key message would be, yes, Ethiopia will have certain political challenges.
Wani masanin tattalin arziki a Habashar ke cewa saƙon da ake son a isar shine duk da cewa ƙasar na fuskantar ƙalubalen siyasa, amma tattalin arzikinta zai iya bunƙasa. Ofishin kasuwar hada-hadar hannayen jarin za ta kasance wato zai kasance a bene wato a benen wani katafaren gini da ke Addis Ababa, babban birnin ƙasar. A baya-bayan nan ne gwamnatin Habasha ta yi wa dokokin musayar kuɗaɗen waje sassauci ƙarƙashin sharaɗin samun lamunin dala biliyan 3.5 daga asusun IMF. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaishe Kiraliya Zubairu da labaran duniya. To bayan labaran duniya sai kuma rahotanni. Gobarar daji na ci gaba da ruruwa a sassan Los Angeles yayin da ko in ce yanayin da ya tilasta sama da mutane 100,000 barin gidajensu. Wutar na kuma sake barazana a unguwar Hollywood da shahararrun masu haskawa a fina-finai ke zama da gudanar da harkokinsu. Mutane 10 zuwa yanzu sun rasa rayukansu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Hukumomi a Los Angeles sun ce gidaje da sauran gine-gine akalla 10,000 wutar dajin ta lalata yayin da ta ƙone wurare da dama. Yawan mutanen da suka mutu ya kai 10. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce tana zargin da gangan aka tayar da wuta a yammacin birnin, kuma tuni ta kama wanda take zargi da hannu yayin da take ci gaba da bincike. Wata da ke zaune a jihar, Patricia Cosentino, ta shaidawa BBC irin barnar da gobarar ta yi.
A fire is like something alive and it wants to eat. And it started at our community and the wind blew it into the village.
Gobara kamar abu ne mai rai kuma mai son cinye abubuwa. Ta fara daga al'ummarmu sannan ta yaɗu zuwa sassan ƙauyen. Kuma ta tsaya ne kawai bayan da ta gama cinye komai. Ta laƙume duk abin da ta ci karo da shi. Ta riƙa yaɗuwa zuwa sassa da dama, babu abin da ya rage a garin baki ɗaya. Ta cinye makarantu da shaguna da kuma ɗakin karatu, duk wani abu da muke iya tunawa na shekara 20 baya, duk wutar ta laƙume su.
In 20 years, those places do not exist.
A yayin wani taron manema labarai, babbar jami'ar hukumar kashe gobara ta Los Angeles, Christine Crowley, ta ce ana cikin tsaka mai wuya.
You can see the active fires that are burning.
Kuna iya ganin yadda wuta ke ci gaba da ci da kuma iska mai ƙarfi da za ta ci gaba da kaɗawa har zuwa safe. Muna kira ga jama'a su taimaka mana, su riƙa bibiyar kafafen yada labarai masu inganci kuma su bibiye sanarwar da hukumomi ke fitarwa. Sannan su yi biyayya ga dukkan gargaɗi da umarnin canza matsugunni ba tare da ɓata lokaci ba.
Follow all evacuation warnings and orders without delay.
An dai hasashen cewa za a samu raguwar iskar da ake fama da ita a yankin a yau Juma'a da rana, amma har ya zuwa yanzu babu wani abu da ya canza.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ba da umarnin ɗaukar matakan rushe waɗanda suka kai hari a hedikwatar 'yan sandan, wato murƙushe waɗanda suka kai hari a hedikwatar 'yan sandan Ingazi da ke jihar Borno. A jiya Alhamis ne wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kai wani mummunan harin da ya sanadin mutuwar jami'an 'yan sanda biyu, sannan wani jami'i guda ya samu munanan raunuka a lokacin da mayaƙan suka yi musayar wuta da 'yan sanda da ke bakin aiki a ofishinsu, kafin daga bisani aka ci ƙarfin mayaƙan tare da taimakon rundunar haɗin gwiwa ta 'yan sa kai da aka fi sani da JTF. Ga dai rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan umarni na kumshi ne a cikin wani bayani da babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya fitar a yau Juma'a da ke matsayin martani akan harin da mayaƙan suka kai da misalin ƙarfe 12:10 daren jiya Alhamis, wanda ya sanadiyar mutuwar jami'an 'yan sanda biyu da kuma jikkata ɗaya. Harin ya faru ne bayan wani irinsa da wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka kai ma sojojin Najeriya a Sabon Gari da ke karamar hukumar Damboa ta jihar Borno, wanda aka bayyana cewa ya sanadiyar mutuwar.
Ya sanadiyar mutuwar jami'an soji shidda, ko da yake an kashe mayaƙan masu alaka da ISWAP har 34. Wasu daga mazauna yankunan da mayaƙan na Boko Haram suka kai harin sun ce duk da an samu sauƙin matsalar tsaro a jihar ta Borno, amma hakan bai hana su shiga fargaba ba, kamar yadda wannan da ya nemi a sa kai sunansa ya shaida min.
Hakika ne mun shiga firgici duk da abin da ba sabon ba, abin duk da ya dan fara jan baya, sai kuma aka ce yanzu sun fara dawowa kan jami'an tsaro ko kuma abin ya sake faruwa. To abin mun dan firgita kaɗan, amma gaskiya jami'an tsaron mu za mu ce a nan wajen sun yi ƙoƙari sosai sosai, duba da sun daƙile wannan harin. A nan kuma muna yaba musu gaskiya sosai sosai duba da yadda suka daƙile shi wannan harin, amma hakika gaskiya al'umma sun shiga fargaba.
Kamar yanzu mu'amalar mutane da irin lamarin kasuwancin su da sauran hada-hada ya suke gudana?
A wannan ta wannan da yake abin ya zo ya zamanto jiki, abin da za a ce ya ɗauki shekara 11, 12, tsaron ya ɗan fara dawowa a jihar mu ɗin, ko ya dawo, za ka ga al'umma da za su dawo da walwalansu da kuma kasuwanci na yau da al'amuran yau da kullum.
Galibin rikicin Boko Haram ya sha jefa dubban mata da yara ƙanana cikin tashin hankali, inda suka rasa mazajensu, wasu ma kan ƙare a sansanonin 'yan gudun hijira a cikin yanayi na ban tausayi sakamakon rabuwa da iyalansu. Ga abin da wata mata da tashi da harin na je ke cewa.
To gaskiya mu da yanayin ya ba ma jin daɗin sa. Abu ne yana samuwan mu ɗaya bayan ɗaya. Gashi nan muna kamar mun samu zaman lafiya, amma gashi lamarin sai dinga juyo mana. Gaskiya ba ma jin daɗin yanayin.
To kamar yanzu a nan yankunan naku wani hali ake ciki kamar abin da shafi hada-hadar kasuwanci da sauran lamuran yau da kullum a yau ɗin nan?
A'a, gaskiya yanzu kowa yana ta sha'aninsa, ana ta yin kasuwanci dai haka. Amma yanayin abin yana kasancewa ne sai an samu makwanci, kowa ya ja kwanta tukuna, sai a zo a dinga mana tsinci ɗaya. Ba laifi, an yi ƙoƙari an samu zaman lafiya, muna godiya, amma duk da haka muna so a gaskiya a ƙara mana tsaro kuma a ƙara taimakawa saboda mu ƙara samun ingantaccen zaman lafiya, mu daina shakku ko kuma kokonto ga jama'ar mu.
Rikicin mayaƙan Boko Haram dai ya kwashe fiye da shekara 15 ana fama da shi a shirin arewa maso gabas da ya hada da Borno da Yobe da masu makwabtan jihohi a yankin arewa ta tsakiya kamar Niger, kana jihohin Kano da Kaduna ma a arewa maso yamma sun shiga wannan kangi kafin daga bisani matsalar talafa. Kwanan na hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ma a wata hirarsa da tashar talabijin ta Al Jazeera ya fito fili ya yi zargin cewa mai yiwuwa mayaƙan na samun taimako daga wajen ƙasar. Kungiyar ta Boko Haram na daga cikin ƙungiyoyin da ke sahun gaba a hadari, kuma ta sanadiyar mutuwar akalla mutum 36,000 da tarwatsa miliyoyi ta hanyar raba su da garuruwansu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai kan batun tsaron, kamar yadda aka je a cikin rahoton Zubairu, masana harkokin tsaro a Najeriya na ci gaba da sharhi kan kalaman da babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya cewa ƙasashen waje na taimakawa ƙungiyar Boko Haram da makamai da kuma kuɗaɗe. A cikin wata hira da gidan talabijin na Al Jazeera kan matsalolin tsaro a ƙasar, Janar Musa ya nuna damuwa kan yadda ake samun mayaƙan da kuɗaɗen da suka fito daga manyan ƙasashen duniya. Yana mai kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta binciki wannan lamari. Akan haka ne Isiyaku Muhammad ya zanta da masanin tsaro Dr. Kabiru Adamu domin jin yadda yake kallon waɗannan kalamai.
To na farko dai a tunaninmu, a ce babban jami'i na gwamnati ya je kafa irin kafa mai muhimmanci irin Al Jazeera ya kuma nuna gazawa na tsari na tsaro, bai dace ba. Irin wannan akan bari ƙarami ne ya yi shi, babba sai ya gyara. To idan ya zan babba ne ya yi wanda babu ma wanda zai iya gyarawa, kaga akwai kuskure a nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, a fahimtar mu na irin tsare-tsare da ake da shi na tsaro a ƙasa bai kamata ya zan akwai haɗaka na ɓangarorin tsaron. Akwai hukuma wadda hakkinta ne sa ido akan yadda kuɗaɗe na ta'addanci ake safaransu, ana ce ma hukumar NFIU, wato Nigeria Financial Intelligence Unit, kuma tana da hanyoyi da yawa wadda take sa ido. To abin da ya nuna a fili shine matsalar rashin haɗin kai tsakanin waɗannan ɓangarori na tsaro.
Tun kafin nan da Kabiru, shin kai ma kana da irin ra'ayinsa kenan cewa lalle ana ɗaukan ɗawainiyar Boko Haram daga ƙasashen waje?
E, ba shakka, ai wannan sanannen abu ne, bincike ya nuna cewa ana yi. Inda dai nake da ɗan matsala da kalamansa cewa ba a san shin ina kuɗi na suwa da suke ɗaukar nauyin ba kuma ta ya ake yi. An sani gazawa na hukuma ta hukuntar da wayanda ke yi da kuma daƙile hanyoyin nan matsalar take. Ba haƙƙi ba ne na soja.
Hakki ne na wayansu ɓangarori daban na hukuma na gwamnati.
To amma idan akwai hakan, me yasa Najeriya ta kasa daƙile matsalar daga cikin gida sai da aka je ana kwarmata bayani a ƙasashen waje?
To na farko rashin hukuntar da wayanda suke aiki a ɓangaren tsaron. Mun daɗe muna wannan magana cewa ya kamata a ringa ladabtarwa da hukuntar da wayanda suke aiki a ɓangaren tsaron. Wannan kuma matsala ne wadda aka samu na mulkin soja da aka yi. An bar ɓangaren tsaro ba sa ido ba hukuntar da su. Akwai ɓangarori kusan guda 29 waɗanda suke cikin ɓangaren tsaron nan. To kowane na da gudunmawa da yake bayarwa. To ita kanta majalisa ta ƙasa ta tarayya kenan tana da haƙƙi a nan. Ita kanta bata ƙarfafa sa ido ba da hukuntar da waɗannan ɓangarorin.
To Dr. Kabiru, wani abu da ake fargaba shine shin sauran ƙungiyoyin nan na 'yan bindiga ke Najeriya za su iya samun irin waɗannan gudunmawan su ma?
E, ai kaga ƙungiyoyi ne wayanda ke da alaƙa da manya-manyan ƙungiyoyi da ke ikirarin ta'addanci a duniya, wadda ƙungiyar Al-Qaeda da ƙungiyar daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma kenan. To gaskiya bincike ya nuna cewa suna samun kuɗaɗe ta hanyoyi daban a nan gida Najeriya. Kaga shi kanshi sace jama'a don karɓar kuɗin fansa wanda ake yi shi ma yana taimaka ma ta'addanci.
Dr. Kabiru Adamu kenan, masanin harkokin tsaro a Najeriya. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 15 a Najeriya da Nijar, 2 da minti 15 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com kuna iya karanta wasu labaran da muka wallafa, kuma gaba cikin shirin zamu je Kamaru. Amma yanzu bar mu sake komawa Najeriya a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar. Wani rikici ya sake barkewa tsakanin wasu garuruwa a karamar hukumar Miga a jihar Jigawan, inda ake fargabar mutum 11 sun rasa rayukansu. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan mutum tara sun rasa rayukansu sanadiyar rikicin zargin sata tsakanin ƙauyukan masu maƙwabtaka. Bayanai na cewa kawo yanzu ƙura ta lafa, inda ake ci gaba da alhini da zama makokin waɗanda suka rasa rayukansu. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahra Dallawan.
Wasu daga cikin mutanen ƙauyen Gidan Nagari da ke ƙaramar hukumar Miga a jihar Jigawa sun bayyana cewa wasu mutane ne daga maƙwabtan ƙauyukansu suka auka musu cikin dare, inda suka yi zargin harin ramuwar gayya ne da ya sanadin mutuwar mutane da dama, wasu kuma suka jikkata. Wannan mutumin ta waya ya shaida min cewa da ƙyar ya tsallake rijiya da baya cikin talatinin dare.
Misalin ƙarfe 2 saura 'yan mintuna 5 sai muka ji ihu. Da na fito daga gida sai na ga wuta ta kama ta ko ina. Na fito a guje, wanda ni ɗin nan akalla wanda ya sa na a gaba da min kibiya biyar bai saman ba. To kuma a taƙaice dai sun kashe mana mutum 11 yanzu, kuma an tafi da masu rauni Kano asibiti. Ciyaman ɗinmu ya tafi da su.
Amma kamar me ya lakato wannan rigima haka da aka auka muku tsakar dare?
To da farko barayi ne suka zo suka saci kaya, suka karya shago, suka ɗiba kaya da kuɗi. Da aka bi sawun su sai same su a gidansu. To shine dai makasudin faɗan. Akan su ba da wannan kaya faɗa ya tahi, suka harbi mutane, suka kar mutum biyu take a gunsu. Dama suna alwahin sai sun rama. Amma dai hukuma ya kamata ta sa ido a kai. Gidan Nagari, Gululu, Markewa, 'Yan Kunama, Hantsu. Yana da kyau hukuma ta sa a kai. Ba abin da ya fi zaman lafiya. Muna zaune lafiya, a mutane kalilan su zo su tayar mana hankali, a can an kai, a can an kai. To zaman za mu daina?
Ita kuwa wannan matar cewa ta yi a gidansu kaɗai an jikkata wasu samari huɗu.
'Ya'yan maƙotanmu guda biyu an yanka ɗaya ɗaya, an sassare mara hannu sun kai. Kan kuma samarin namu ne suke bi suke harbewa. To madadin wa'annan samari dai sun kai su 15 a ɗakin, to shine duk suka kakkarye wa'ansu suka harbe su a kifi da kifiya.
Alhaji Jamilu Ɗan Malam shine shugaban ƙaramar hukumar Jahun mai maƙwabtaka da ƙaramar hukumar Miga. Kuma kasancewar ƙauyukan da aka samu wannan yamutsi suna kan iyakar ƙananan hukumomin ya sa na nemi ƙarin bayani daga gare shi.
Da na ji labari bayan DPO ɗina sun gaya mun, domin DPO ɗinmu guda biyu sun kai kamar ɗauki da suka ji labarin abin da ya faru, saboda kusanci da muke da ita wannan ƙaramar hukuma da wannan abu da ya faru. Saboda haka alhamdulillah da yanzu za mu iya cewa komai ya lafa, sai dai illa waɗanda suka riga suka rasu. Mun yanzu haka muna gurin jana'iza, mun binne aƙalla mutum 11, sannan kuma mutum shida wanda aka harbe su da.
Da kibiyoyi an ɗauke su daga asibitin Jahun an kai su asibitin Kano domin a ba su kulawa ta musamman.
Kawo yanzu an iya sanin takamaimai me yasa aka yi ramuwar gayyan nan, kuma 'yan wanne gari ne suka auka wa su na gidan gari ɗin?
To ai ba za a iya cewa ga wa'anda suka yi wannan abun ba, tunda dai mun san dai wancan sati da ya gabata an ɗan samu 'yar hatsaniya, kuma muna ganin kamar dai abin ya riga ya wuce, kuma sai muka ƙara jin wani abun kuma ya ƙara bullowa mana, tunda kamar rana ita yau mun binne mutane a cikin Jahun wajen mutum shida.
Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa SP Lawan Shi'isa Adam don neman ƙarin bayani, amma sai ya ce na bashi lokaci suna gudanar da bincike zai neme ni. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, sai dai a wannan lokaci kan batu ne da ya shafi lafiya, inda gwamnan Yobe Mai Mala Buni ya amince da ɗaukan ma'aikatan lafiya 424 domin cike giɓin da ake da shi a fannin lafiya. A wata sanarwa da daraktan yada labarai Mamman Muhammad ya fitar, ma'aikatan sun hada da ma'aikatan jinya 205 da kuma ungozoma 219. Kuma za a rarraba ma'aikatan ne a yankunan birane da karkara da ke faɗin jihar kenan. Ga dai ƙarin bayani da kwamishinan lafiya na jihar ta Yobe Dr. Muhammad Lawan Gana ya yi mana da na tuntuɓe shi ɗazu.
Dalilin ɗaukan waɗannan ma'aikata ba wani abu ne don ba shi fashe cewa wato ai tun da shi His Excellency ya hau karamar mulki, abin da yake ta ƙoƙarin yin shine inganta kiwon lafiya. So ganin haka an sami wato ƙarin faɗaɗan wato asibitoci, sannan kuma al'umma sun ƙara yawa. To duk da wannan to abu da kuma ana so a inganta wato kiwon lafiya. To kuma baya da za a cimma wannan burin sai an ƙara ɗaukan ma'aikata, shi yasa His Excellency ya ba da wannan izinin.
To kamar zuwa yaushe za a fara ɗaukar aikin?
Ai an riga an ɗauki aikin. Yanzu abin da ake ƙoƙarin yi daga nan daga Litinin mai zuwa za a tatance ne ma'aikatan da aka ɗauka. Already an riga an ɗauke su, za a tatance su a tabbatar da takardunsu da kuma wato inda za, sannan sai a rarraba su zuwa asibitocin da ya kamata a rarraba su. Amma ba haka ba, already an riga an ɗauki ma'aikatan.
Wani zai ce kamar gwamnatin Yobe za ta ɗauki dala ba gammo ganin yadda za ta ɗauki sabbin ma'aikata fiye da 400 a daidai wannan lokacin da ake fargabar kuɗaɗen shiga da jihohin ke samu kamar na arewa za su ragu sosai.
Eh, ai wannan ba shine farko ba. His Excellency ai tun da ya hau kargar mulki a 2019 zuwa yau ya ɗauki ma'aikatan kiwon lafiya fiye da 500,000. Aka wannan abin da ya kama daga likitoci da nurses, pharmacists da sauransu, duk ciki ba wanda bai ɗauka ba. Kuma abu ne na yabawa. Wannan yana nufin yana nuna wato ƙwazo ne na His Excellency da kuma hangen nesansa na tabbatar da cewa wato kiwon lafiya na jiharsa, don cewa idan akwai kalami da ake cewa lafiyawar jiki, to ya san da wannan. Kuma ingancin kiwon lafiyar al'umma shine wato ƙarin tattalin arzikin kiwon lafiya, wato ƙarin tattalin arziki na jiha. In za a gane cewa wato a lokacin da mutane suke gudun ɗaukan ma'aikata don saboda ƙarin albashi da kuma yanayin wannan tattalin arziki, His Excellency yana nan da saboda ba wani abu ba ne, don saboda prudence da yake nunawa ne da kuma wato kula da yadda ake tafiyar da economy jihar da yasa
To hakan ba zai shafi wani abu na albashin ma'aikata ba kenan ko da kuɗaɗen jihar ya ragu?
Ai albashi ma ai tun da His Excellency ya hau kan karagar mulki bai taba fashin wato biyan ba ma'aikatan kiwon lafiya ba, duk wani ma'aikaci a jihar Yobe ba taɓa fashin biyan sa ba. To na biyu kuma a kwanan nan ai His Excellency tun kafin ƙarin albashi ma ya an ƙara gyara albashin ma'aikatan kiwon lafiya don saboda a tabbatar an riƙe su, don jama'a za su gane cewa a zamanin da muke ciki yanzu ana samun guduwan ma'aikatan kiwon lafiya daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasashen waje.
Kwamishinan lafiya na jihar Yobe kenan Dr. Muhammad Lawan Gana. To yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, duk da cewa akwai sauran lokaci gabanin zaɓen 2027, ana ci gaba da samun ƙungiyoyi da jam'iyyu daga arewacin ƙasar da ke ci gaba da yunƙurin haɗewa domin tunkarar jam'iyyar APC, inda suka ce sun ɗauki aniyar kawar da gwamnatinta.
Kowace ƙasa a kuma kan kowane al'amari, abinda kowace ƙasa take so ta gani shine 'ya'yan ƙasar nan suna fahimtar juna kuma suna haɗa kai wajen abubuwan da zai kawo al'umma ci gaba.
Galibin na cewa manufarsu ita ce tsamo Najeriya daga halin da ta tsinci kanta a yau.
Kowa ya tofa albarkacin bakinsa bisa ga inda muke ciki a siyasance da hali da akuba da talakawa suke ciki da kuma abubuwan da ya faru a wancan karan da ake neman zaɓe na 2023.
Shin ya kuke kallon wannan yunkurin? Akwai masu ganin yayi wuri a ɗebe tsammani kan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, muna dakon ra'ayoyinku a cikin shirin da zai zo muku yau da maraice idan Allah ya kai mu. Ministan kula da harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ya karɓi bakoncin babban jami'in mabiya ɗarikar Katolika Jose Avelino Bettencourt mai wakiltar fadar Vatican a Kamaru da Equatorial Guinea. Wannan ganawar da ɓangarorin biyu suka yi ya biyo bayan sukar da wasu malamai na mabiya ɗarikar Katolikan suka yi game da tsayawa takara a karo na takwas da shugaban ƙasa Paul Biya yake yunƙurin yi a zaɓen wannan shekara. Ko da yake a martanin da ya mayar, kakakin gwamnati René Emmanuel Sadi ya ce babu wani rikici a tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin addini, kamar yadda za a ji a cikin wani rahoton na Muhammad Babalala daga Yawunde.
Bisa ga dukkan alamu, gwamnatin Kamaru na ƙoƙarin saukar da hawan jinin da ya wanzu tsakanin wasu limaman cocin ɗariƙar Katolika da ita kanta, sakamakon barazanar sauyin alaƙar da take a da tsakanin ita gwamnatin da ƙungiyar addinin, wadda a yanzu ta yunƙura domin tofa albarkacin bakinta a fagen siyasa a maimakon zama 'yar kallo. Ko da yake kuma fa a faɗin kakakin gwamnati Minista Rene Emmanuel Sadi, babu wani rikici tsakaninsu da ƙungiyoyin addinai, amma kuma ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ya gayyaci babban fada kuma jami'in ɗariƙar Katolika mai wakiltar fadar Vatican a Kamaru da Guinea Equatorial, Jose Abelino Betancourt, inda faɗin ministan suka tattauna batutuwa da dama da kuma alaƙar da take tsakaninsu. Paul Atanga Nji ya ci gaba da cewa.
Un entretien de routine, nous évoquons bien évidemment les questions
Ya ce wannan ganawa ce da aka saba yi domin tattauna abubuwan da suke gudanawa kuma a taɓa duk sauran batutuwan, amma abu mafi muhimmancin da za a sani shine fa hulɗar da take tsakanin fadar Vatican da Kamaru tana nan daram. A mai da martanin da ya yi na cewa su fada sun yi wa harkar siyasa kutse sun bar addini a gefe, Fada Sustain Bayemi cewa yake yi.
Dire que les évêques ne doivent s'occuper que de la religion.
Ya ce cewar da ake yi su fada su kula kawai da ɓangaren addini, hakan ya nuna cewa su bai kamata a yi da su ba, alhalin kuma coci na sa ido ne akan dukkanin abubuwa waɗanda suke gudanawa kuma suke nan tabbas, halin farin ciki, baƙin ciki, da fama da rashi, duk waɗannan suna da alaƙa da coci. Andrew Nkea, shugaban ƙungiyar magoya bayan ɗariƙar Katolika, ya yi ƙari inda yake cewa.
C'est l'année de jubilé d'espoir. Donc nous ne pouvons pas perdre.
Ya ce wannan shekara ta bege ce, don rashin jin daɗi da wahalhalun da suke ciki ba za su kasa yin bege ba, saboda bege ɗabi'a ce ta addini kuma mahaɗar ran bani Adam ne. A yanzu dai dukkanin limaman cocin na halartar wani babban taro a birnin Boya, inda a gobe ne 11 ga wata ake sa ran cewa za su fidda rahoto sakamakon ƙarƙarewar taron. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai hotunan barnar mummunar gobarar daji a Amurka, da kuma gwamnatin Tinubu bata aiwatar da kasafin kuɗin bara ba da kyau, in ji majalisa, da kuma sojojin Benin sun fuskanci mummunan hari a kusa da kan iyakar ƙasar. Akwai yadda zangon mulkin Trump na biyu ke barazana ga tattalin arzikin duniya, da dai wasu ƙari duka.
Kuma kuna iya samun wasu bayanai a shafukanmu na sada zumunta. To ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba. A huta lafiya.